الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم ووالاهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake hallara a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, malamin sunna a wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. A nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a daidai irin wannan almuru na yinin Talata, wanda yau muna 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijira 1443, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 10, watan Oktoba, miladiya shekara 2021. Muna karatu a cikin wannan littafi a babin sallar Juma'a. Karatunmu da ya gabata mun yi karatu akan sharuɗan sallar Juma'a. Daga ciki mun tsaya akan magana a cikin lokacin sallar Juma'a. Yau za mu tashi a daidai gabar da malam ya ce wa an takuna bi qaryatin. Daga cikin sharuɗan Juma'a, sharuɗa na wajibi, ta kasance a alƙarya. Wato wannan Juma'a ba ta wajaba sai a gari da ya cika gari, ba garin jekana yi ka ba, ko kuma garin da mutanen garin ma ba su ɗauki garinsu gari ba. Garin da ake cewa alkarya shine gari wanda mutanen da suke rayuwa a cikinsa suke iya biya wa kansu bukatunsu na larura. Rayuwa tana da bukatu irin na larura, kama daga abubuwan amfani zuwa abinci zuwa magani da sauran abubuwa na larurin rayuwa. A ce kuna iya wa junanku duk abin da ka bukaci saya na larurar rayuwa na abinci, akwai shi a garin za ka saya. In ka bukaci magani, akwai a garin za ka saya. Amma garin da niƙa sai an tafi wani gari a je a yi, ko garin da in aka rubuta magani sai dai a je wani garin a sayo, wani ƙauyen ma aka tashi buƙatar kayan miya sai an je gari a sayo, su kansu suna cewa wani gari da ke kusa da su gari cikin gari, irin wuraren da ake cewa ruga, rugage ko ƙauyuka waɗanda ba sa iya biya wa kansu bukatunsu na rayuwar larura. To irin waɗannan Juma'a ba ta wajaba a kansu, saboda garin bai riga ya zama alkariya ba. Suka ce a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kewayen Madina akwai irin waɗannan ƙauyuka, irin waɗannan rugage, amma Annabi alaihi salatu wassalam ba a ji ya umarce su da su tsai da sallar Juma'a ba. Wannan yasa aka fahimci cewa to sallar Juma'a bata wajaba irin waɗannan ƙananun garuruwa ba.
Dama wanda daga wannan gari ya tafi ya je ya samu juma'a a wani wuri ya yi juma'a, sallarsa ta yi, ba buƙatar ya sake ta azahar. Haka mutanen wannan gari inda za su je wani gari da ke kusa da su su yi sallar juma'ar, sallar su ta yi a matsayin sallah, ba sai sun sake azahar ba. Musamman waɗanda suke jin kiran sallah na juma'ar da ke kusa da su. Da wannan wasu malamai sun wajabta musu yin sallah, tafiya wannan masallaci da suke jin kiran sallarsa na juma'a su je su yi, yayin da wasu suke ganin a'a, matuƙar garin ba alƙariya ba ne, sai dai idan alƙariya ne amma yawansu bai kai su tsaye da juma'a ba. Don akwai abin mamaki. To idan hakan ya faru, to in su alƙaryar da ke kusa da su in suna jin kiran sallarta, to wajibi su halarci wannan juma'a. Amma matuƙar su ba alƙariya ba ne, riga ce, to wasu suna ganin ko suna jin kiran sallar, ai su juma'a bata waje ba a kansu ba a matsayinsu na 'yan riga. Kama wannan ba shi da wajahi. Matuƙar suna jin kiran sallah, suna maƙwabtaka kenan da alƙariya wacce ake tsayar da sallar juma'a, na haka wajibi ne su halarci wannan sallar juma'a. Abin da sharaɗin alƙariya yake nufi shine su rigarsu ba wajibi ba ne sai an tsayar mata da sallar juma'a, saboda bata cika gari ba, bata zama alƙarya ba. Wannan sharaɗi ne wajen jumhurin malamai, shahararren sharaɗi da dukkan malaman fiqhu musamman al'aimatul arba'a sun tabbatar da shi, cewa juma'a ba ta wajaba sai a garin da yake tabbataccen gari, alƙarya. Wa an ya taqaddamaha khutbatani, sannan huɗuba guda biyu su gabaci sallar juma'a. An san menene khutba? Shine wani wa'azi da jan hankali da limami yake gabatarwa ga dandazon jama'a mahalarta. Wannan wa'azi a sallar juma'a sharaɗi ne ya zama kafin sallar, ba kamar sallar idi ba. Sallar idi tana da huɗuba, amma huɗubar sallar idi tana faruwa ne, tana wakana ne bayan sallar idi. Amma sallar juma'a hutubarta sharaɗi ne ya zama kafin sallar juma'ar. Shi yasa malai cewa an ya taqaddamaha, daga cikin sharaɗin ya zama khutbatani, huɗuba guda biyu, taqaddamatha ko taqaddamataha, sun gabaci wannan sallar juma'ar. To nan da malam ya ambaci haka, a ciki akwai saƙonni guda uku. Saƙo na farko shine huɗubar. Ita kanta huɗubar sharaɗi ne daga cikin sharuɗan juma'a, sharuɗa na inganci. Ko da juma'a ta wajaba, ba hali a yi ta ba huɗuba. Huɗuba rukuni ne, sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na juma'a. Ba hali a yi sallar juma'a ba huɗuba. Ba za a kira ta mustahabbi ba ko sunna a istilahin malaman fiqhu. Sharaɗi, ko ka kira ta sharaɗi ko ka kira ta rukuni daga cikin rukunan juma'a, sai da ita. Wannan shine sako na farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tsayar da sallar juma'a ba khutuba ba. Khutubar annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta hanyoyi da dama daga sahabbai. Ijma'in malaman musulunci ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khutuba yake sallar juma'a. Yana gabatar da khutuba kafin sallar juma'a. Wannan faɗakarwa, wannan wa'azi yana gabatan sallah. Don saƙo na biyu shine ya zama ya gabaci sallah, da mala ya ce wa an ya taqaddamaha, khutuban nan ta zama ta gabaci sallar. Ba hali a canzawa khutubar mahalli, kamar yadda cikin Sarakunan musulunci a can baya an yi wanda ya yi ƙoƙarin ijtihadin ya mayar da huɗubar sallar idi kafin idi, saboda wai idan an idar da sallar idi mutane suna tafiya ba sa saurara. A matsayinsa na shugaba sai ya yi ƙoƙarin dawo da ita kafin a tsayar da sallar idi, saboda dole mutum ya tsaya kenan tunda ba a yi sallar ba. Amma aka yi ca a kansa. Sauran burbushin sahabbai da tabi'ai suka yi ca a kansa. Wannan ya saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba hali ya canzawa shari'a mahallinta, kuma ba mahalli ne na ijtihadi ba, balle ijtihadi na malinta in shi malami ne, ko ijtihadi na shugabanci a matsayinsa na shugaba yayi canza abin da siyasa shar'iyya. To hakan nan khutbar juma'a, ijtihadi ba zai shiga ba, la na ilimi wala na shugabanci, cewa a mayar da khutbar juma'a ta zama bayan sallar juma'a. Da ijma'in malamin musulunci, khutbar juma'a ana yin ta ne kafin sallar juma'a. To wannan abubuwan guda biyu, da ita huɗuba da kuma kasancewar ta kafin sallah, wannan sharaɗi ne, dole ne. Rashin yin haka yana hana ingancin sallar juma'ar gaba ɗaya. A ce babu huɗuba a yi sallar juma'a ba ta yi ba. Sannan a ce sai an yi sallar sannan a yi ta, ba ta yi ba. Saƙo na uku da malam ya ce khutubatani, huɗuba biyu. Wannan yana nuna hutubar sallar juma'a ba huɗuba ɗaya ba ce, hutuba ce guda biyu. Abinda hutuba biyu yake nufi shine gabatar da saƙo karo na farko da kuma gabatar da wani saƙon a karo na biyu. Abin da yake bambanta kutubobin guda biyu a wajen zance shine farawa da godiyar Allah subhanahu wataala. Huɗubar farko ana fara ta da godiya da yabo wa Allah subhanahu wataala, haka hutuba ta biyu ana fara ta da yabo da godiya wa Allah subhanahu wataala. Sai dai waɗannan huɗubobi guda biyu, su ƙarfinsu kasancewarta guda biyu, ƙarfin hukuncin hakan ɗin bai kai ga na samuwar hutubar da kuma gabatar da ita akan sallah kamar yadda muka yi bayani a farko ba. Domin shi akwai saɓani cewa hutuba biyu dole su ne za su wadatar a sallar juma'a ko kuma ɗaya ma tana yiwuwa. An samu saɓani har cikin sahabbai wanda suke ganin hutuba ɗaya ma ta wadatar ko da ba a mai ta biyu ba. Da haka sai ya zama galibin malamai suna sanya ainihin hutuba biyu a cikin sunnonin hutuba, ba daga cikin sharuɗan juma'a ba. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi muwazaba akan hutuba biyu ne, ya ɗore akan hutuba biyu, haka aka ga yana yi, sannan kuma yana raba tsakaninsu da zama. To wannan zama, raba tsakanin hutubobin guda biyu da zama, shi ma malamai suna sanya shi daga cikin sunnonin hutuba. Ma'ana idan ya raba hutubar gida biyu bai raba su da zama ba, wannan ba zai hana ingancin hutubar ba, balle ya shafi ingancin sallar juma'ar. Don haka faɗin malam wa an ya taƙaddama khutbatani, wato huɗuba guda biyu su ainihin gabaci sallar juma'a. Malam ya ce wa an Jabirin qala, hadisi ya zo daga Jabir radiyallahu ta'ala anhu ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza khataba ihmarrat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zam idza khataba, idan yana huɗuba, Ihmarrat ainahu, idanuwansa biyu suna yin ja. Wa ala sautuhu, sautinsa, muryarsa tana ɗaukaka. Washtadda ghadabuhu, fushinsa yana tsanani, hatta ka annahu munziru jaishin, har kai ka ce mai gargaɗi ne wa rundunar yaƙi. Ya ƙulu, yana cewa: sabbahakum wa masakum, barkanku da safiya, barkanku da yammaci. Wannan hadisi da malam ya kawo, wato malam ya shiga ne yi mana bayanin sifa daga cikin siffofin khutba. Hadisin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin khutba ne a cikin sifa ta nuna jajircewa da nuna damuwa da nuna kuma wato tashin hankali, ta yadda ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da jajayen idanuwa lokacin da yake khutba, da ɗaga murya, da kuma nuna tsananin fushi. Wannan yana nuna haka ake son mai khutba ya zama yana girgiza mutane wajen isar musu da wannan sako na wa'azi. Daga cikin siffofi na khutba shine zama cikin khutba akwai wani ɗanɗano na razanarwa, akwai ɗanɗano na tsorataswa ga wanda ake masa wannan khutba, domin saƙon ya shige shi ya kuma ratsa shi. Ba za mu ƙara haɗuwa ba sai sati. To akwai buƙatar a isar da wani saƙo mai mahimmanci wanda zai sanya mutum ya dinga yi wa kansa hisabi kan nan kan sati, idan ya shagala ma ba da yawa ba. Kenan ba a son mai khutuba ya zama a cikin siffa ta fara'a daban dariya. Akwai waɗanda idan nan suna khutuba sai su dinga ba mamu dariya ana khutubar juma'a, ko suna khutuba amma babu wata jaziba, babu wani abun da yake jan hankali. Wannan ɗaga muryar da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi, wato yana jan hankalin masu sauraro. Shi yasa hatta huɗuba tana da sauti da ake amfani da shi wajen yinta, ba da kowane sauti ake huɗuba ba. Idan kana huɗuba kamar kana wa mutane magana, kamar yadda muke darasin nan yanzu haka, bacci za su yi ta yi. Akwai bambanci tsakanin darasi, karantaswa da kuma khutba. Khutba wa'azi ne, wa'azi ne da ake son ya girgiza masu sauraro. Yana da uslubi iri-iri. Wa yaqulu, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: amma ba'du, bayan nan, fa inna khairal hadithi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kulla bid'atin dalalah. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam a khutbarsa, bayan ya gabatar da yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin yana farawa ne da alhamdulillah ko innal hamdalillah, sai ya yi khutbatul haja. Idan ya yi wannan addu'a ta khutbatul haja wanda mun karanta a Zadul Ma'ad, Annabi alaihi salatu wassalam sai ce: amma ba'adu, bayan haka. Sai kuma ya ce: fa inna khairal hadithi kitabullah, lalle mafi alherin zance littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lalle mafi alherin shiriya shiriyar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa sharral umuri muhdathatuha, lalle mafi sharrin al'amura ƙirƙirarrunsu, bid'o'i. Shi yasa ya ce wa kulla bid'atin dalalah, kuma lalle ko dukkan bid'a, kowace bid'a bata ce. Rawahu Muslim. To.
Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake gabatar da ita gabanin mawdu'in khutba. Wannan duk yana cikin muqaddima ta khutba. Gabatarwa, godiya wa Allah subhanahu wataala, wannan duk ya kunsa. Sannan kuma maudu'i da za a yi wa'azi a kansa, sannan kuma rufewa wanda ya ƙunshi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da addu'o'i. Shi kuma tsakiyan wanda ya ƙunshi hadisai da ayoyi, ko ayoyi da hadisai. Kaga kashi uku kenan ko? To kashi na farko, godiya wa Allah da yabo gare shi subhanahu wa ta'ala. Tsakiya, saƙon da za a isar, wanda shi kuma ya ƙunshi ayoyi da hadisai da kuma wato kalmomi irin na wa'azi, ko daga shi mai hutubar ko daga masu hikima. Sannan na ƙarshe rufewa, wanda shi kuma yake kunsan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma addu'o'i wa al'ummar musulmi. Wa fi lafzin lahu, a wani lafazin kuma har yanzu wajen Muslim, kanat khutbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawmal jumu'ati yahmadullaha wa yuthni alaihi thumma yaqulu ala ithri dhalika wa qad ala sautuhu. A wani lafazin, khutbar manzo sallallahu alaihi wasallama yawmal jumu'ati, ta ranar juma'a, yahmadullaha, yana gode wa Allah ne, wa yuthni alaihi, ya yabi Allah, thumma yaqulu, sannan sai ya ce, ala ithri dhalik, bayan hakan, wato bayan yayi godiya da yabo din, sannan sai ya ce, amma ba'du, wa qad ala sautuhu, a halin sautinsa ya ɗaukaka, yana mai ɗaga murya, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, yana ɗaga sautinsa. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya kuma, man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lah, to ba shi da mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ta'ala ya bar shi akan bata, inda dama a bace ka zo aiko. In ka ce wanda Allah maɗaukakin sarki ya bar shi akan bata, in ka ce wanda Allah ya batar da shi, eh yayi, domin hukuncin Allah ne. To amma ya fi zama idan ka ce wanda Allah ya bar shi akan bata, da dama a bace ka zo. Kullukum dallun illa man hadaituhu, haka Allah ya faɗa a hadisi kudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo daga ubangijinsa, ce dukkan ku batattu ne illa man hadaituhu, sai in wanda na shiryar da shi. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiryata in shiryar da ku. Haka Allah ta'ala ya ce da Annabi alaihi salatu wasalam, wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka ba akan shiriya ba, ya shiryar. Allah ya shiryar da kai, ba haka ba? Ma kunta tadari mal kitabu walal imanu, da baka san meye littafi ba, baka san ma meye imani ba. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Da Allah madaukakin sarki ya maka alfarma, ya maka baiwa, sai gashi kai ma mai shiryarwa ne. Haka dukkan shiriya tana ga Allah subhanahu wataala. Dukkan wanda Allah ya nufe shi da shiriya shine shiryayye, wanda Allah ya bar shi akan bata to ba shi da mai shiryar da shi. Fala hadiya la, ba shi da mai shiryar da shi. To wannan malan yana karantar da mu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake muqaddimat na khutubarsa. Waɗannan abubuwa da malam ya kawo mana, hamdala da sana'i da amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, Da man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka idan kun ji malaman sunna suna gabatar da wa'azi ko khutba da wannan uslubi, ku sani uslubi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uslubi ne na annabi alaihi salatu wassalam. Ya tara riwayoyi daban-daban, shi yasa in ka haɗa shi a wuri ɗaya shine sai ka same shi alhamdulillahi ko innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Shine har sai ka samu ayoyi guda uku da aka cirato daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da su a wannan gaba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. إن كهدا أبوبوان كهدا روايوين sai ya tashi al'amarin haka, kuma za ka ji shi da siga daban-daban. Wani lokacin wasu sukan ƙara wani abun da bai zo ba, wani kuma akan cire wani abun da ya zo. Almuhim, asalin abin ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yawanci yake gabatar da adiresin mutane idan zai musu khutba alaihi salatu wassalam. Shi sautin yana da muhimmanci, wani lokacin a ɗaga shi, wani lokacin a sauke shi, wani lokacin ya zama hawa, wani lokacin ya zama gangara. Ba don komai ba sai don jan hankalin masu sauraro. To amma idan ana abun babu sauti irin wadda ake siffantawa na manzo sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama saƙon ba lallai ya rinka isa yadda ya kamata ba. Kamar yadda muke maganan nan yanzu, idan na ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu, to sai ka ga saƙon ba zai je da ya kamata ba, sai ka jijjiga mutane. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Wani lokaci kuma sai ka sauka, to shine sai ka sauka a hankali, ka sauka, sai ka sake ɗagawa. Jazakumullahu khairan. Sai ka sake ɗagawa. Wani yana bacci, kana yi, kana yi, kana yana, wani yana bacci. Idan aka ɗaga murya sai ya razana. Da haka jazakumullahu khairan. Annabi alaihi salatu wassalam haka yake gabatar da khutubarsa. Khutuba tana da ladubba da siffofi kamar yadda ya gabata a baya, suna da dama, amma za mu takaita akan guda 11 a gurguje na zana su. Daga ciki su kasance khutuba guda biyu kamar yadda ya gabata. A yi ta farko sai a zauna, sai a tashi kuma a yi ta biyu. Sannan abu na biyu, kowace ɗaya ta fara da godiyar Allah. Kowace khutba idan za ka fara ta, ka fara ta da godiya da yabo. To idan kai ta farko, to idan ka zo yin ta biyu, to idan ka zauna ka tashi sai ka sake komawa ka sake yabo da godiya, ko da ba da wancan uslubin ba.
Ka iya tashi kuma ka ce alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni. Haka sai ka shiga khutuba ta biyu, amma dai ita ma za ka fara ta da hamdala. Wasu limaman za ka ga idan an zo khutuba ta biyun, idan an zauna an miƙe kuma shikenan sai kawai a ci gaba da karatu, babu komawa da farawa da hamdala. Yana daga siffar hutuba kowace a fara ta da hamdala da kuma sana'i. Sannan na uku, a karanta wani abu na Alkur'ani a cikin hutuba. Ba a yin hutuba a gama ta ba Alkur'ani, ba hadisi, ba nassin Alkur'ani, ba nassin hadisi. Wato ita wannan hutuba muhimmancinta a sallar Juma'a ya kai matsayin da wasu matan daga cikin sahabbai suna kallon wannan hutubar madadin raka'a biyu ne. Ai sallar Juma'a raka'a biyu ake. Ibnu Abi Shaiba ya rawaito daga Abdullahi dan Umar yana cewa hutuba guda biyun nan madadin raka'a biyu ne. To kallon da ake hutubobi guda biyun nan a wannan fahimtar ta cewa madadin raka'a biyu, wannan ya sa hutubobi guda biyun nan an siffanta su da siffofi irin na sallah. Daga ciki an siffanta hutuban nan da tsarki, daga ciki an siffanta hutuban nan da tsarki, daga ciki an siffanta hutuban nan da sana'i da godiya da yabo ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda kowace raka'a sai ka mata Fatiha, to haka kowace khutba sai ka mata hamdala a farkonta. Sannan kuma kamar yadda kowace raka'a sai ka karanta mata Alkur'ani sannan ta zama raka'ar sallah, haka kowace khutba sai ka karanta mata mafi karanci aya ɗaya ta Alkur'ani. Shi sa yana daga cikin abin da malamai suka ɗauka sirrin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana magana da wargi idan ana khutba, kasancewa su suna gurbin raka'a biyu ne. In ana sallah ana magana ne? A to idan ana khutba biyun nan kamar ana cikin raka'a biyun nan ne. So idan kai magana don me sallar ka ba za ta ɓaci ba? To wannan magana sai ta hana maka samun ladan juma'ar, ba don komai ba sai dan kayi magana a cikin khutba wanda ba a magana ana sallah. So malamai sun kamanta wannan khutba biyun da sallah ta fiskoki da dama. To daga ciki akwai karatun Alkur'ani. Daga cikin siffar khutba ingantacciya shine ya zama wato an karanta mata Alkur'ani, kuma a karanta a cikin maudu'inta hudubar farko, haka hutuba ta biyu a maudu'inta a karanta Alkur'ani ko da aya ɗaya ne. Amma ka ɗebo larabcinka ba aya ba hadisi kai adiresin mutane, to wannan kawai ka musu jawabin sabuwar shekara ko independence. Eh, irinsa ne, ba aya ba hadisi kan. To daga cikin siffar khutuba, daga cikin sunnonin khutuba ya zama akwai aya ta Alkur'ani mai girma, ko ma ce nassi na shari'a, aya da hadisi, khutuba ta farko da khutuba ta biyu. Sannan na huɗu, salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi alaihi salatu wasallam a cikin khutuba kuskure ne babba daga cikin kurakuran khutuba, a yi khutuba har a kare ta ba salati wa Annabi alaihi salatu wasallam. Idan an buɗe ta da godiya wa Allah da yabansa da jinjina ga Allah subhanahu wataala, to ana rufe ta ne kuma da salati wa ma'aikin tsira alaihi salatu wassalam. Shi yasa zaka ji da yawa daga cikin malami masu khutuba ala wa sallu ibadallah ala azkal bashariyya Muhammad ibn Abdullah, ko ala wa sallu ibadallah ala Muhammadin kama amarakumullahu ta'ala, ko qad sallallahu ta'ala على النبي الكريم فصلوا يا عباد الله كما أمركم الله. Ko uslubi da duk mai khutba zai zo da shi Wa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sai ya shiga kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ko da wani uslubi wanda zai yi amfani da shi wajen yi wa Annabi alaihi salatu wassalam salati. Da haka ne ake kawo ƙarshen hutuba. To idan khatibi ne, da zaran ya zo wannan gabar kasan ya zo ƙarshen hutuba, zai rufe ta da salati wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na biyar, zama tsakaninsu. Hutubar guda biyu sunna ce. Annabi alaihi salatu wassalam yana zama tsakanin hutuba guda biyu, amma zaman ba zama ne wanda yake ɗaukar lokaci ba, ɗan takaitaccen zama, kuma ba a karanta komai a cikin zaman. Ba zama ne da ake hutuba a cikinsa ba, ko ake wani zikiri a cikinsa ba, ko yake ɗaukar lokaci ba, ɗan zama ne haka, sannan kuma sai a miƙe. Sannan na shida, ya zama akan tsarki. Sunna ce ta khutuba ya zama da tsarki, saboda Annabi alaihi salatu wassalam duk lokacin da ya yi khutuba, in ya sauko daga mumbari, to sallah ake tayarwa, kenan da tsarki yake khutuba. To kaga liman ya khutuba ya ce to kuma sai a jira ni na yo alwala. Na bakwai, ya zama wanda ya jagoranci khutuba shi zai jagoranci sallah. Ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi khutuba ya ba da aron sallah kuma a wani ba, sai dai idan akwai larura da ta sanya hakan ɗin, ko limamin da ya yi khutubar a cikin khutubar kuma sai ya gamu da jinya da ba zai iya jan sallar ba, to wannan babu laifi idan ya wakilta wani ya ja mutane sallah. Na takwas, ya zama a tsaye yana fuskantar mutane. Annabi alaihi salatu wassalam a tsaye yake khutubarsa ta Juma'a, ba a zaune ba. Idan yayi a zaune khutuba ta yi, sallar Juma'a ta yi, amma ya saba sunnar baban Qasim alaihi salatu wassalam, saboda a tsayen ya fi isar da saƙo sama da a ce a zaune. So dan jama'a suka yi yawa, to fuskantar su da magana, musamman yadda sauti zai isa, sai in a tsaye. Idan kana zaune, yawan jama'a zai tare wa na baya sautin, amma idan kana tsaye to sautin yana isa zuwa, yana yin nisa fiye da yadda kake zaune. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, tunda ranar Juma'a ce, ran Juma'a kuma jama'a suna taruwa, har masallatan da a cikin gari ake salloli na sallolin nan guda biyar, as-salawatul khams, to sukan zo ainihin Juma'a su haɗu, sosai ake ƙara yawa. To sai Annabi alaihi salatu wasallam yakan tsaya sai ya fiskance su a tsaye domin saƙon ya isa. To ko da yanzu da ake da ɗan saƙo mai isar da sauti, wannan ba zai sa a lalata wannan sunnar ba, a ce ai dama hikimar shine a isa sauti ya isa, kuma yanzu sauti yana isa. Su sunnar khutuba shine a yi ta tsaye ko da sauti yana isa, ko ba kaka ba? Yawa, da haka sunnar khutuba a yi ta a tsaye ko da sauti yana isa. Sannan yana fiskantar mutane. Ba a khutuba yana mai fuskantar alƙibla, a zai fuskanci mutane ne. Ko da khutubar roƙon ruwa, za ku ga ai liman zai fuskanci mutane ne ya yi khutuba, sannan ya fara addu'a yana fuskantar su. Sannan idan addu'a ta yi addu'a, roƙo ya yi roƙo, sai kuma sai ya juya ya koma alƙibla. Asalin khutubar ana fuskantar mutane ake yin ta. Ana fuskantar mutane saboda mutane suna kallon ka, kana kallon su, sun fi saƙon ya fi isa zuwa gare su. Sau da yawa mutum ya fi gane zance idan yana kallon mai yinsa. To amma kai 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 ɗin ake kallo mai hutuba, amma fa kai ba su kake kallo ba. Yayi ƙwarai. Ba ka kallon cikin idanuwan mutane idan kana hutuba. Suka ce goshi ake kallo da tagiya. So kayuwa ake, za ka ga kamar kallon su yake, amma kuma ba kallon su ba su yake kallo ba. Kayuwa yake kallo da huluna.
Ko nan da muka saba, sau da yawa wasu za su ga kamar su nake kallo. Amma a karantarwar da aka mun na fuskantar mutane da karantarwa, daga goshi isa maka kake kallo. In ka yi ido huɗu da mutum, to wannan wani dalili ne ya sa ka kalle shi ya kalle ka, amma ba lokacin da kake yi ba, ba idan ka ba cikin idon mutane yake ba, idan ka a huluna yake da goshi. To wannan shi zai baka damar ka isar da saƙon ba matsala. Amma in kana irga mutane, idan ka cikin wancan, idan ka cikin wancan, akwai da kuna haɗa ido zancen zai rikice sosai, ko dai siriki ne shi ƙwarai da gaske, ko kuma ya fi ka gane abin da kake yi, ko kuma malaminka ne dama, ko yana bin ka bashi. Sai a ji saƙon ya rikice kawai, ba ruwanka da idan mutane, huluna kawai da kayuwa su ake kallo. Na haka mai khutuba yana fuskantar mutane, yana kallon samansa ne, ba kuma sama yana kallon sama baya kallon kowa ba. A kana kallon su yadda ai idan ka daga ganinka sama kana haka kana magana, ba sa jin zaƙin maganarka, saboda a lokacin suna ganin hankalinka yana wani wuri ne. Amma in kana kallon kayuwansu, kowa zai ga kallonsa kake, da haka zai fi jin karsashin abin da kake faɗa. Ita hutuba takanas aka zaunar da mu, aka karantar da mu hutuba, kuma aka sa ka ka fito ka yi hutuba a gaban aji. Malaminka Balarabe yana ma makin, sauran 'yan uwanka ɗalibai almajirai da ba sa jin yarenka suna saurarenka, kana musu hutuba. Haka kowa sai da ya haka. Darasi ne mai zaman kansa, da sharuɗanta da dokokinta da komai da komai nata da kuma training ɗinta. So tana da ƙa'idoji sosai hutuba. Sai wanda ya karanta ta ya san cewa ba kawai abu ne da za a naɗa ka ce a naɗa ka kai ne limamin juma'a ba. Har yanzu nan tsoron huɗu ba nake, gudunta nake. To amma wanda Allah ya jarrabe su, Allah ya fushe su. Kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Daga cikin sunnonin hutuba, taƙaita ta da tsawaita sallah. Hutuba ta zama takaitacciya, sallah kuma a yi ta gangariya. Kar ya zama huɗubar har ta fita akan mutane, sallah kuma ana fara ta an gama. Ya zo cikin hadisi ingantacce, hadisin Ammar dan Yasir, Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhuma da wasu cikin sahabbai. Annabi alaihi salatu wasallam na cewa inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fikhihi. Lallai wato tsawon sallar mutum da gajartar huɗubarsa wato wani kaso ne daga ƙwarewarsa ta fahimtar addini, ta fiƙihunsa. Na sha gaya muku cewa limanci daɗi ne, iya limanci daɗi ne akan iya sallah. Yawwa. So akwai fiƙihun limanci. Yana daga cikin fiƙihun limanci takaita khutuba da tsawaita sallah. Sai dai takaitawa da tsawaitawa wannan sau da yawa mutane ba sa fahimtar me ake nufi da takaitawa da tsawaitawa. Sau da yawa mutane sukan sanya tsawaitawa a ma'aunin son zuciyarsu da takaitawa a ma'aunin son zuciyarsu. Sai a ɗauki wannan hadisin sai a tabbaka shi, kaga an yi sallar juma'a da hutubar da sallar gaba ɗayanta a cikin minti 10 zuwa minti 15. Akwai masallacin da ake haka. Za ka ji har ma masallacin nan dandazo yake yi, kuma har ana faɗa ana cewa haba, huɗubarsa gaba ɗaya minti 7 ce, sallarsa minti 5. An ƙidar da ita kawai nan da nan kawai. To kaga irin wannan ba shine takaitawar da ake nufi ba fa. Satinmu guda fa, satinmu guda ba mana. Sai yau muka zo muka hallara, ka sallame mu a minti 15 da wa'azin da sallar gaba ɗaya. Me ka gaya mana to? Me aka ce?
Allah, akwai limamin da aka ce kawai sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ala wa sallu ibadallah ala nabiyil karim, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sai ya zauna, sai ya tashi, sai kuma ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, qumu ila salatikum yarhamukumullah. Sallar kuma ai inna a ɗaina da kulhuwa. Allah ya sauwake. Kuma sai wani satin kai da wannan, sai wani satin. To ina zaka je? Me zaka yi? So shi kan takaitawa da tsawaitawan irin na ma'aunin shari'a. Ku je ku ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yake suratul a'raf a sallar magariba. Ina dai ita ce in kana karatun fiqh za a ce sunna shine a takaita karatunta. To me yasa yayi arafi a sallar magariba ta rana? To shi takaitawa da tsawaitawa ba ma'aunin son zuciya ba, a ma'aunin shari'a. Saƙon da za a isar ɗin yana buƙatar minti nawa, sannan ya isa yadda ya kamata, sai fa wani satin, kuma wani satin ba lallai shi za a maimaita ba. Babban abin buƙata shine kar mutane su ƙosa su daina gane abin da ake cewa. Ai musu wa'azi su ji, amma kar su ƙosa su daina gane abin da ake cewa. Ba ana nufin ai maza maza a sallan mutane ba, kamar ana ankara su kamar yaƙi, ba haka ake nufi ba. So a nutsu, a yi wa mutane wa'azi, a faɗakar da su, amma kada su ƙosa. Sannan a yi sallah ma gangariya, sannan a tafi, ba sai wani satin ba. Me abin gaggawa? Daga ciki na 10, dogaro akan sanda ko takobi a wajen jumhurin malamai. Jumhurin malaman fiqh sun tafi akan mustahabbancin liman ya dogara ya riƙe sanda ko ya riƙe takobi yayin da zai gabatar da khutbarsa. Suna hujja da hadisin wani sahabi Al-Hakam bin Hazn radiyallahu ta'ala anhu cikin Sunan Abi Dawud, ya ce wafattu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na kai caffa, fa aqamna ayyaman, muka zauna a wajensa wasu kwanaki, shahidna fi hal jumu'a, a cikin waɗannan kwanaki mun halarci sallar juma'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Fa qama mutawakki'an ala asan, sai manzo sallama sai ya tsaya yana mai dogaro akan sanda, au qausin, ko wani takobi. Fa hamidallaha wa athna alaihi, sai ya gode wa Allah, ya yabi Allah, sai ya ci gaba da kawo bayanin abin da ya faru. Wannan hadisin shine umda da jumhurin malamai suka tafi akan riƙe sanda ko riƙe wani mashi ko takobi yayin khutba. Wasu sun inganta wannan hadisi, musamman mafi yawan malaman fiqhu. Wasu sun raunana shi, wasu kuma sun awwala shi, suna ganin yayinsa ya wuce. Kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, idan ba ku manta ba karatunmu na Zadul Ma'ad a karatun sallar Juma'a, yayi surfa akan wannan mas'alar, yayi sukuwa akan ta. Ala fardu sihhatil hadith, in ma mun tafi akan ingancin hadisin, Malam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana ganin cewa mas'ala ce wacce take mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe sanda ne da takobi yayin adiresin mutane yayin khutba kafin ya riƙe mumbari. Amma da ya riƙe mumbari, to sai ya zama madogararsa mumbarinsa. Bai riƙe sanda akan mumbari ba, bai riƙe takobi akan mumbari ba.
Da haka Ibnul Qayyim ya ce jahilci ne yake sa wasu su dinga gwama wani al'amarin cikin wani al'amarin. Da mumbari ba sanda, ba mumbari sai a nemi madogara, sai ya raba al'amarin. Haka na ga Malam Uthaymin ya tafi akan wannan fahimta da su Malam bin Baz, Malam Albani Allah ya masa rahama ya da'afa ma hadisin. Da haka shi sa za ku ga galibin masallatai mu a yanzu ba a riƙe sanda, kuma ba don komai sai don galibin mumbarin za ka samu limamin yana da abin dafawa, yana da abin dafawa. To in ka ɗauko sandan daban, ga wurin dafa sanda daban, zai zama shi sandan kamar wata sunna ce mai zaman kanta kenan. Haka wanda suke fahimtar ma'anar sandan shine wurin dogarawa, to in kana da shi kaga ba buƙatar sandan kenan. To da dama malaman baya-bayan nan sun tafi akan wannan fahimtar cewa ba buƙatar, ko da hadisin ya inganta ma, to ba buƙatar riƙe sanda ko takobi. Amma wanda ya riƙe sanda ko takobi kuma akwai hadisi a kansa, kuma jamhurin malaman musulunci sun tafi akan riƙe sanda ko takobi ba tare da bambance mumbari da rashin mumbari ba. Sannan sunna ta 11, addu'a. Ana rufe hutuba ne da yin addu'a, addu'a al'ummar musulmi, addu'a wa shugabanni. Ya tabbata tun daga sahabbai suna yi wa shugabanni addu'a akan mumbari a yayin hutuba. Da haka sunna ce da aka same ta daga sahabbai cewa akan mumbari ana rufe hutuba da addu'a wa shugabanni. Asalin addu'a wa musulmi kuma haka tsarin hutubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga manya-manyan kurakurai a kammala hutuba ba addu'a. Hatta a irin wannan lokacin da ake buƙatar ruwan sama, to yana daga sunna a lokacin da ake buƙatar ruwa hutuba, addu'ar roƙon ruwa akan mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ruwa akan mumbarin sallar Juma'a. Sai dai idan yana addu'a wacce take ba ta roƙon ruwan ba, to Annabi alaihi salatu wassalam ya tsatsa yake nunawa alaihi salatu wassalam yana addu'a akan mumbari. Idan kuma addu'a ce ta roƙon ruwa, to hannayensa yake ɗagawa akan mumbari alaihi salatu wassalam. Da haka da addu'a ake rufewa. To yana daga sunna ta khutba. Mala ya ce wa qala annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna tula salati, na'am, inna tula salati ar-rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lallai tsawon sallar mutum, na ana nufin liman, tsawon sallar limamin Juma'a, wa qisara khutbatihi, da kuma takaituwar hudubarsa, ma'innatun min fiqhihi, alama ce ta fiqhunsa, cewa shi lallai ƙwararren liman ne. Yanda yake, ku duba yadda Annabi alaihi salatu take manajin sallah idan yana sallah. Suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam yakan canza salon sallarsa idan ya ji ɗan wata mata yana kuka a baya, da ke mata sukan bi shi sallah a masallacinsa alaihi salatu wassalam. So limami mai fiqhu shine wanda yake sallarsa tare da la'akari da mamunsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi idan ɗayan ku ya ja zai ja mutane sallah, to ya takaita, cikin su akwai mai rauni, akwai marar lafiya, akwai mai wata buƙata ma ta daban, ba jinya ba, ba rashin lafiyar ba, yana da wata buƙata, ba jinyar ba, ba raunin ba, haka wata buƙata wadda ita hana shi nutsuwa a sallar. To sai la'akari da irin waɗannan. To limami lokacin yana cikin sallah ma wani abu zai canza, ko a ɗauke wuta, fanka ta tsaya, AC ya mutu, masallaci ya ɗauki zafi, kai kuma kai ta ƙira'a, ai ba a haka. To sai salanta kuma sai ya canza. So takaita kutuba da tsawaita sallah alama ce daga alamomin fiqhul liman. To malam ya ce wa yustahabbu an yakhutuba ala minbarin, an so liman yayi khutuba akan minbari. To cewa yayi khutuba akan minbari, Wannan gaba ba zai yiwu mu ci gaba da ita ba, sai dai mu haƙura. Wani sati idan Allah ta'ala ya kai mu, sai mu tashi akan maganar mambari. Abin da muka yi na daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin ladan. Abin da na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.